Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wududu. Kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yau sirrin da nake so in bayar sunan babu sifatu dair. Shi manyan masu kimiyya da da shi suke amfani. Kamar yanzu ka zo gun malami ka yi aiki bai yi ba, ka sake zuwa ka yi aiki bai yi ba, ka sake zuwa ka yi aiki bai yi ba. In ransu ya ɓaci sai su yi amfani da shi. Babu sifatu dairi. Wanda ya yi karatu ya sani. Sai dai duniyan ne yanzu ya zamo abun tsoro. Wallahi 'yan uwa, duniya ya zama abun tsoro. Duk wanda ka taimaka ko kuma ka nuna ka ga shi bai da buri a duniya sai dai ya ga bayanka. Kuma in ka yi magana kai ko dariya ka yi, wayansu za su ce wai abun da ya sa ya yi dariya yanzu don yana da shi ne. In kai shiru ma za a ce ya yi shiru baya so ya yi hira da mu don mu talakawa ne. In ka nuna musu kana yin su za su ce wai kawai yana jin daɗi don ya san yana da duk inda ka shiga ba fita. Kawai ka yi ta ta ƙare mai gida. Wanda ya ga dama ya tashi ya nema ya samu, wanda bai ga dama ba ya yi bacci. Shine magana. Aikin da muke yi kai ma ka yi shi. In Allah ya so zai yi ka samu kuɗi. In bai so ba shi kenan. Mu koma me ka gaya mana bayan mu da banza duk ɗaya ne. Wanda suka fi mu kun zage su balle mu. Har yanzu fa akwai zuriyan Abu Jahil. Kuma waɗanda suka fi kusa da kai su ne ma za su fi ɓata ka saboda me yasa? Za su ga idan sun ɓata ka da baki, hanyoyinka ko harkokinka ko abubuwanka za su tsaya. Sai kuma ba su san sun hura abin wuta ba ne ba. Mai gida, je ka yi aiki kawai. Namiji ka zauna baka da aiki sai gulma. Ɗa namiji. Da ƙato ɗa namiji. Da za ka iya noma, za ka iya dako. Baka da aiki sai gulma. Daga nan ma ka zama asararre. Mene? Fiya wata ko kankara? Kai ku sauri ku tafi, kun san ba kankara a garin nan, za a karɓa, za a ƙwace a hannunku fa. Kai tafi ka bi su, ka raka su. Babu sifatu dairi al-mubarakat shi nake so in bayar ba tare da dogon magana ba. Kamar yanzu in an yanka tinkiya na mace, ba akwai wanda da cikinsu ba sani ba an yanka, ai akwai jariri a ciki. Kafin mai fiɗa ya zo kan jaririn, jaririn zai mutu ai. Abun da zai iya yiwuwa wannan jaririn ragon da yake ciki in har ya kai ya yi gashi, in an yanka maman, in kai mahaucin gaske ne, za ka ga ka kwantar da tinkiya na mace ka yanka kawai za ka ga cikin ya kumbura. Cikin da ya kumbura, za ka kumburin yana sauka ƙasa ya sake hawa. To cikin ake farkawa da wuri a cire yaro. Wanda ba sani ba sai sun zo suna fiɗa, sun zo kan kayan ciki sai su ga ashe akwai jariri. To wannan jaririn ragon nan da ka samu a cikin cikin tinkiyan, da shi ake amfani a cikin babu sifatu dairi. Mai gida, garinsa kaɗan ne da mu ɗauka da mu yi magana a cikin mu tofa mu, ka gaya mana uzurin ka, mu sa ka in ce ka zauna in zauna. Ba mai shi yana numban ka ba zai kira ka. Za ka zauna ina zaune tete ido da ido. In ka ga mai shi bai kira ba to ya mutu. In yana da rai zai kira. Mai gida, sirrika ɗin akwai wanda Allah ya riga ya amince. Akwai kuma wanda kana ta yi baya yiwuwa, ba a baka daidai ba ne. Kamar babu sifatu dairi nan da na faɗa yanzu. Kai baka san hatimi ba ne ba, baka san rubuta ake, baka san karantawa ake. Ni na yi magana haka kawai kafin in gaya ma kawai. Kai sauri ka je ka yi hakan, ai to ba hakan ake ba. Ka bari ka saurara. Sai sa kwana biyu nan na yi juma kafin na yi wani bidiyo don ka fahimci na baya. Don yanzu idan na yi bidiyo a jere da yawa, ba za ka san ma wanne za ka saurara, ba za ka san ma wanne za ka ɗauka. Adamu Jalingo TV ya kafa a gidan shi. Duk TikTok da na yi yana ɗauka sai ya jona da TV. Suna kalla shi da iyalinsa. Kamar fim yadda ake kallon fim. Yaran Sun ba sa so yanzu su ma sun koma sun fi baban masu. Ina sake bidiyo yanzu a TikTok za su gani, ni ban san yaya suke gane ba. A take za ka sun saukar a take. Ana ɗaukan bairo, duk abun da muke faɗa da 'yan makaranta ne suna rubuta. Tabbas in ka rubuta wannan baka rubuta asara ba, saboda baka biya ni ba. Ba na so naka. Na ce maka kar ka kira ni a waya. Na ce ko ka ɗauki sirri ka yi, in yayi ma kar ka ce mun wani na yi amfani da abu kaza yayi, na gode, ka gode wa Allah da wayanka da datanka ka bar ni. Na ce kar ka zo, na ce kar ka zo wajena, kar ka kira ni a waya, ka rabu da ni, ba na son kuɗinka. Abun da yasa nake gaya haka, akwai waɗansu mahaukata ne wanda muke fama da su. Ni ban kira ka ba, ban san ka ba, ban san ma daga ina ka dawo ba. Sai ka dawo ka ce maka aiki. Ana kan aikin kai ka san ba kai kaɗai ba ne tunda ka zo ka ga wayansu a gabanka. Sai ka yi kwana biyu, kwana uku sai ka ce kai za ka nuna mana gaggawa. Ko kuma ka nuna mana farko ka nuna yarda, daga baya sai ka nuna wani hali haka. Kuɗin da kai kake ba mu ɗin shirme ne a ko'ina. Kayan aiki zan sayar da shi. Ni ina da kuɗin da zan ci. Mai gida, yanda ka bar ni in ka je shekara 10 in ka dawo haka za ka same ni. Saboda na riga na sa Allah da Annabi a zuciya. Ban da hassada, ban da fargaba. Sai sa nake ce maka kar ka zo, kar ka bani kuɗinka. Akwai wanda nake ɗauka nake bayarwa, in za ka iya yi ka yi, in ba za ka iya ba ka bari. Ai ba ni kaɗai ne malami, akwai malamai da yawa, ka je gunsu. Za su ci kuɗinka, in ka dame su kuma su yi ma muntakim. A rayuwanka ba za ka samu ko sisi. Malamai suna yi. Wanda kaga ka taɓa shi ya barka, yawanci ba abun da ya iya. Haka zalika malami mai ruhani, in ka ɓata mishi rai, in ransa ya ɓaci kawai kai da ka ɓata mai rai, ka shiga uku. Amma duniyan nan da kake gani kalilan ne. In kana da hankali, za ka yi wa Ubangiji godiya ne. Saboda idan an zage ka ko an ce kana kaza ko kai kaza ne ko kai kaza ne, ba abun da zai ɓata ma sai dai abun da ma zai ƙara ma, saboda zunubinka ne za su ta ragewa. Ko kuma su zo gunka kuna magana da su, ka fara musu aiki sai su tambayi na kusa da kai su zauna, wayanda suke gani suna shiga suna fita, masu zubar da miya da masu shan miya da masu maula ne yake kawo su, da wayanda suke abinci ne kawai yake kawo su, da wayanda gulma ne kawai yake kawo su. Sai su ja ku a gefe ku yi magana da su. To su kuma sai su ɓata wa malamin suna kan ƙarya. Dama suna zuwa ɗin ba a san ransu ba ne. Kawai za su zo ne dole saboda ka fi su. Sai su, in kana da hankali, wanda ka gan shi takalmin ma bai da shi, shi kuma ya baka shawara kai ka yarda sha-sha-sha. Wanda bai da takalmi shi zai baka shawara kai kuma ka yarda. Ai in ya iya zai yi wa kansa. Ya kamata yi wa kansa kai. Wanda ka tashi ka dawo gun shi, ka zo ka gan shi ya yi wa kansa. Zai taimake ka, Allah ya taimake shi abu ya yi. Kai ka zo da zuciya ɗaya, ka je ka tambayi wani sha-sha-sha ya ɓata maka abubuwa, sai ga kwana biyu, kwana uku kana kumbura. Ba kumbura ba ka fashe, wa ce ka zo? Wa ce ka bada? Wa ya je ya neme ka? Wa ya kawo ka? A duniya fa akwai shari'a. Balle wanda ka karanta fiƙi. In baka rabu da malamin fiƙi ba zai ɗaure ka ne har ka mutu kai. Abun da ka ajiye a ƙasa ma za ka ƙara yin asaran shi. Ni magana nake a jam'i saboda ba ruwana da kai. Ni ne nake baka ba kai. Ta yaya, me yasa ba zan gaya gaskiya a kanka? Annabi kuma ya ce ka faɗi gaskiya ko da da ɗaci ne, in ka ga za ka iya. In kai rago ne ka yi shiru. Ba shi wanda ba zan gaya ma gaskiya ba sai dai in ji kunyanka, in barka da halinka. Me yasa ba ka bi na bashi? Ba na ciyar da kai, ba ka ciyar da ni. Ta yaya ba zan gaya ma gaskiya ba? Kowa da halin shi, kowa da buna gindin shi, kana gani? Bari mu je akan babu sifatu dairi. Babu sifatu dairi rubutawa ake, yana da hatimin shi mai kyau. Hatimi ma zan zo in ɗaura. Da gidan gara za ka nemo da yawa sai ka saka tawada. Har da gara, gara ya mutu ko yana raye da su za ka haɗa. Na gida sirri zan baka wanda ta daɗe kana ji ana faɗa ne kawai baka taɓa gani ba.
Sha yanzu magani yanzu.
Subscribe my YouTube channel.